Gwamnatin jihar Zamfara ta sanya dokar taƙaita zirga-zirga a faɗin jihar. APC ta ƙi amincewa da sakamakon zaɓen gwamna a jihar Kano. Buhari ya ce ya matsu wa'adin mulkinsa ya zo ƙarshe. Eritrea da Ethiopia sun yi watsi da zargin laifin yaƙi da Amurka ke yi musu a Tigray.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Sai ku gyara zama kuma ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labarun. Sunana Nura Muhammad. Gwamnatin jihar Zamfara ta sanya dokar taƙaita zirga-zirga ta dare da rana bayan bayyana sakamakon zaɓe a jihar. Gwamnan jihar mai ci Bello Matawalle ya sha kayi a ƙoƙarinsa na neman wa'adi na biyu a hannun abokin hamayyarsa na jam'iyyar PDP Dr. Dauda Lawal Dare. A wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Ibrahim Dosara ya fitar, ya ce an ɗauki wannan matakin ne na sanya dokar domin daƙile duk wani tashin hankali. A sanarwar ya ce gwamnati ta lura tare da nuna takaici da damuwa kan yadda wasu suka lalata kaya da dukiyar gwamnati da kuma jikkata wasu mutane da sunan murnar cin zaɓe a ranar Litinin. Kwamishinan ya ce domin kare ci gaban hakan, gwamnati ta ga ya dace kuma ya zama dole ta sanya dokar hana fita daga ƙarfe 8 na dare zuwa 6 na safe har sai zaman lafiya ya dawo. Jam'iyyar APC mai mulki a jihar Kano ta baiwa hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC mako ɗaya ta sake nazari kan sakamakon zaɓen gwamna a jihar da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris. APC ta bayyana hakan ne a taron manema labarai da ta yi a jiya Talata, inda ta bakin lauyanta na jihar Barista Abdu Fage ta ce baturen zaɓe ya yi kuskuren fahimtar dokar zaɓe wajen bambance sokewa wa sakamakon wurare, wato sakamakon wasu wurare da aka yi sanadin tashin hankali da kuma zaɓe fiye da kima. APC dai ta ce san bata yarda da wato APC dai ta ce san bata yarda da hanyar da aka bi wajen sanar da sakamakon zaɓen ba a jihar, inda aka bayyana Abba Kabiru Yusuf a matsayin zaɓaɓɓen gwamna, don haka ta nemi a gaggauta soke zaɓen. To sai dai a cewar lauyan, baturen zaɓen ya yi la'akari ne kawai da batun tashin hankali wajen kare tazara da ke tsakanin 'yan takarar biyu, Abba Kabiru Yusuf na jam'iyyar NNPP da Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC. A ranar Litinin ne babban jami'in tattara sakamakon zaɓe a jihar Ahmad Doko Ibrahim ya ayyana Abba Kabiru Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen, don haka ya bayyana shi a zaɓaɓɓen gwamna. Barista Fage ya ce an karɓi katukan zaɓe 273,442 a yankunan da aka soke zaɓen saboda matsalar tashin hankali da kuma yin zaɓe fiye da kima, adadin da ya ce na nufin ratar ƙuri'u 128,897 ba su kai ga ayyana Abba Kabiru Yusuf a matsayin wanda ya yi nasara ba. A nashi ɓangaren, shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilai Alhassan Ado Doguwa ya bayyana cewa INEC ta sauka daga kan layin ƙa'idojin da ta yi amfani da su wajen ayyana zaɓen 'yan majalisar dokoki a yankinsa a matsayin wanda bai kammala ba. Shi ma ɗan takarar APC a jihar Nasiru Yusuf Gawuna ya nemi magoya bayan jam'iyyar su ci gaba da kwantar da hankalinsu, inda kuma ya baiwa iyalan waɗanda aka kashe wato ko suka rasa dukiyoyinsu sakamakon tashin hankalin da aka yi a lokacin zaɓen da kuma bayan zaɓen haƙuri. Gawuna, wanda shine mataimakin gwamnan Kano, ya bayyana fatansa cewa INEC za ta yi abin da ya dace ba tare da tauye ra'ayin galibin masu zaɓe ba.
Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ya ƙagara ya sauka daga mulkin Najeriya kamar yadda ya sha nunawa a baya cewa ya matsu ya ga ranar 29 ga watan Mayu ya yi domin miƙa mulki ga magajinsa. Shugaban ya bayyana hakan ne a yayin da yake jawabi a ganawar ban kwana da yadda jakadiyar Amurka mai barin gado a Najeriya Mary Beth Leonard a fadar shugaban da ke Abuja a jiya Talata. Buharin ya furta hakan ne yayin mayar da jawabi ga jakadan kan tambayar da ta yi masa. Shugaban mai barin gado ya ƙara da cewa yana son ya koma ya mayar da hankalinsa kan kula da gonakinsa da kuma dabbobinsa sama da 300 a Daura inda idan ya sauka daga mulki. Buhari, wanda ya nuna gamsuwa da irin sha'awar da 'yan Najeriya suka nuna kan dimokuraɗiyya ta hanyar waɗanda suka zaɓa a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki na tarayya da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun dokoki na jiha da aka kammala, ya ce lallai dimokuraɗiyyar ƙasar ta bunƙasa. Ya ce mutane sun fahimci ƙarfi da iko da suke da shi, waɗanda idan aka ba su damar zaɓe cikin walwala da adalci, ba wanda zai gaya musu abin da za su zaɓa. To sai dai ya ce ya yi farin ciki ta yadda wasu 'yan takara suka faɗi a zaɓen. Ya ce sakamakon canjin kuɗin da a gwamnatinsa ta yi, ba a samu kuɗin da za a ba masu zaɓe ba, wanda kuma duk da haka ma ya ce mutanen su karɓi kuɗin amma kuma su zaɓi wanda ya kwanta masu a rai. Eritrea ta bi sahun Ethiopia wajen sukar Amurka kan ɗora musu laifin yaƙi da ta ce an aikata lokacin yaƙin basasa na shekara 2 a yaƙin Tigray. A shekaran jiya Litinin ne Sakataren Harkokin Wajen Amurka Antony Blinken ya ce dakarun Ethiopia da na Eritrea. A shekaran jiya Litinin ne Sakataren Harkokin Wajen Amurka Antony Blinken ya ce dakarun Ethiopia da na Eritrea tare da na Amhara suna aikata laifukan cin zarafin ɗan adam, amma kuma bai ambaci mayaƙan 'yan tawaye na Tigray da wasu suka mara musu baya wajen aikata laifin ba. Eritrea ta ce kalaman Mr. Blinken ɓata suna ne, yayin da ma'aikatar harkokin wajen Ethiopia ta bayyana zargin na Amurka a matsayin nuna ɓatanci wanda ta ce bai dace ba kuma bai kamata ba. A makon da ya gabata ne Antony Blinken ya kai ziyarar ta farko a Ethiopia tun bayan da aka ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya a watan Nuwamba na bara tsakanin gwamnatin tarayyar ta Habasha da 'yan tawaye a yankin Tigray. To duka-duka labarun kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, ne Nura Muhammad ke cewa sai an jima.